'Yan uwa musulmi, mai adalci. Wannan aƙida ta Boko Haram, 'yan uwa musulmi, ta samo tushe, ta samo asali a arewacin Najeriya daga karatuttuka da lakcoci da huɗubobi na wannan shahararren malami da ake kira da suna Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da gafara. Sannan aƙida ta Boko Haram ta samo tushe, ta samo asali daga lakcoci da karatuttuka na wannan malami da ake kira da suna Awwal Albani Zaria. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan malamai guda biyu su ne malaman Boko Haram. Abin da nake nufi da cewa su ne malaman Boko Haram, wato su suka haifi wannan aƙidar a arewacin Najeriya. Huɗubobinsu da karatuttukansu da lakcocinsu su ne suka karantar da Boko Haram. Ba na nufin wai su suka yi jagorancin yaƙin Boko Haram, sun ɗau bindiga an yi yaƙi da su, ba haka nake nufi ba. Ina nufin waɗannan matasa su suka gina su akan wannan aƙida. Wannan ina ba da wannan shaida gare ku, ku saurare ta da kyau da kunnuwanku, ku kasa kunne ku ji abin da nake faɗa. Sannan ina ba da shaida ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana jin abin da nake faɗa, kama yadda kuma kuke sauraron abin da nake faɗa. Ina ba wa Allah shaidar cewa wannan aƙida waɗannan malamai su suka haifar da ita, kuma su suka gina waɗannan samari a kanta. Ba na magana game da makomar waɗannan malamai, sun rasu sun mutu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Ina musu fatan alheri, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta zunubansu, ya sa aljanna ce makomarsu. To amma yan uwa musulmi, dole mu kan mi wa kanmu adalci, kuma dole ne mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala mu bayanin gaskiya. Waɗannan malamai su ne malaman Boko Haram, kuma su suka haifi wannan aƙida ta Boko Haram. Kama yanda yanzu ɗin nan zan kawo muku dalilai filla-filla, daki-daki, da sautukan waɗannan malamai da maganganunsu waɗanda suka ƙunshi waɗannan aƙidu na Boko Haram. Kuma da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, ga abubuwa nan guda 10 waɗanda aka gina waɗannan samari a kansu, kuma su ne Boko Haram ɗin. Kuma duka waɗannan abubuwa guda 10 sun fito daga bakin Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da gafara, kuma sun fito daga bakin Malam Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansa da gafara. ‘Yan uwa musulmi, wannan fitina fitina ce babba wacce aka yi asarar rayuka a sanadiyyarta, aka yi asarar dukiyoyi, aka yi asara ta ƙarshe, kuma ta cutar da musulmi cutarwa ta ƙarshe. Kai daga arewacin Najeriya ma wannan fitina ta fantsama ta shiga ƙasar Kamaru, ta shiga ƙasar Nijar, kai har ƙasar Ghana da Benin, duk wannan fitina ta Boko Haram sharrinta ya kai can. To don haka yan uwa musulmi, dole ne mai adalci, mu fito mu wa mutane bayani. Me yasa nake so in yi magana game da lakcocin waɗannan malamai guda biyu da kuma hudubobinsu da karatuttukansu? Domin ‘yan uwa musulmi, ko da Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa ya ba wa gwamnatocin Najeriya iko da nasara akan waɗannan matasa ‘yan Boko Haram, sun kawo ƙarshen wannan fitina da ake fama da ita, to fa matuƙar lakcoci da karatuttuka da huɗubobi na waɗannan malamai guda biyu suna nan, ana sai da su, ana sauraron su, ana sako su a rediyo a matsayin malamai na addini, to ‘yan uwa musulmi, aƙidar Boko Haram bata ƙare ba kenan. Aƙidar Boko Haram bata ƙare ba, domin kama yadda waɗannan lakcoci su suka haifi waɗannan matasa da aka gama da su, to za su sake haifar wasu irinsu masu ɗauke da wannan aƙida ta Boko Haram. Don haka ba mu da zaɓi, ‘yan uwa musulmi, sai mu nisanci waɗannan karatuttuka da waɗannan lakcoci. Amma kafin in yi bayanin wannan hukunci, ya ‘yan uwa musulmi, ku saurara da kunnuwanku ku ji abin da waɗannan abubuwa guda 10 waɗanda babu saɓani tsakanin Malam Ja'far da Malam Awwal Zaria da kuma 'yan Boko Haram. Abubuwa ne guda 10 da baki ɗayansu suka yi ittifaki a kansu.
Kuma waɗannan abubuwa guda 10 su ne Boko Haram ɗin. Dama ita Boko Haram, wannan suna da aka bata arewacin Najeriya, suna ne kawai aka bata a nan arewacin Najeriya, amma sunanta na ainihi wanda ake kiranta da shi a addinin Musulunci shine Al-Khawarij. Wannan shine sunansu na yanka na addini. Waɗannan ayyuka da suke yi, addinin Musulunci yana kiransu da Al-Khawarij, shine sunan da magabata suka kira su da shi tintini. To waɗannan aƙidu na Khawarij guda 10, ‘yan Boko Haram sun koye su, sun karɓe su, sun karance su daga lakcoci da karatuttuka na Malam Ja'far Mahmud Adam da kuma lakcoci da karatuttuka na Malam Awwal na Zaria. Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu.
Gaji kuna ga dangin mu nan su Usama da ɗan Taliban. Gaji kuna ga dangin mu nan su Usama da ɗan Taliban.
Da muke ji a nan da can, irin wajen su Taliban, irin wajen su Tanzimul Qa'ida, irin wajen su Al-Ittihad al-Islami a wato ainihin Somalia, irin su harakat jihadiyya da ake motsi.
La takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kar ku ji tsoron su, inji Allah, ku ji tsoron na inda gaske ne ku mu'mini ne. Kan me za ku ji tsoron arna? Me arne ka ji tsoron sa? Su sun ce a mutu, mu sai mu ce kar a mutu. Jiran duniya su kawo. In ma baka mutu ba a jihadi, zaka mutu a banza a gadon asibiti. Zaka mutu a gida bayan ka ci shinkafa da salad ka koshi ka mutu, ka yi amanta. Zaka mutu a iska in ma baka mutu dan Allah ba. Da haka dole
Muna jan kunnen sarki, muna jan kunnen ciyaman, muna jan kunnen gwamna, muna jan kunnen sarki, muna jan kunnen ciyaman, muna jan kunnen gwamna, muna jan kunnen duk wani darakta a wata ma'aikata da yake tunanin wai zai zo ya barazana da boko ko da ofis ɗin shi, wai a daina karatun salafiya.
Ya sanar da su gaskiya, to waɗannan ula'ika yal'anuhumullah, waɗannan su ne Allah yake.
Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom. Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom in ya kama.
Mu ma sai mu launching jihadi da ya 2004. Suka yi mana wannan laifin, za mu bi su ɗai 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 ɗai, za mu daddatsa su.